أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A dangane da wannan abu da yake faruwa na fitowar Murja Ibrahim Kunya daga kurkuku, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin abin da ake tunani ake zato a maƙera sai kuma a gan shi a masaƙa. Ana zaton wuta a maƙera sai a ganta a masaƙa kenan. Gaskiya ba mu ji daɗin wannan al'amari ba. Gaskiya ba mu ji daɗin wannan al'amari ba ko kaɗan. Sabida abu ne ya faru ana tunanin ana kyautata zato, tunda tun kafin abin da ya faru sai da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya samu mai girma gwamnan jihar Kano ya ce masa da Allah da Annabi su ƙyale su su yi aikin su yadda ya kamata, kuma bisa girmamawa da tsari, ba wai ta wani abu da bai kamata ba. Dangane da wannan al'amari gaskiya ba mu ji daɗi ba. Bai kamata ba a ce an samu ɓaraka daga wajen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wadda muna kyautata masa zato, muna mugun kyautata masa zato bisa abubuwansa da gida muke gani yana gudanar da ayyukansa na alkhairi. To kuma wannan abun ba mu taɓa tunanin zai bullo daga gare shi ba. A ce baiwar Allah nawa take aikata baɗala, tana yaɗa abubuwan fasadi, a ce an samu an killace ta kuma ba a kai ga yin shari'a ba, amma a samu a ce an fitar da ita. Gaskiya wannan kuskure ne ba ƙarami ba, kuskure ne ba ƙaramin kuskure ba. Bai kamata ba sam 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 sam. In ana tunanin gyara zai zo, to ta ana irin wannan gyaran zai zo? Ana tunanin abubuwa za su ci gaba, ta abubuwa za su ci gaba ana irin wannan abun? Sannan an ce ana zargin wasu hukumomi ne daga cikin hukumomin gwamnatin jihar Kano suka je suka fitar da ita, wanda har wasu suna zargin cewa ma lauyoyin gwamnan jihar Kano ne suka je suka fitar da baiwar Allah nan. Gaskiya wannan bai kamata ba. In dai har ana so a ci gaba a ƙasar nan, to dole fa duk wanda ya ba daidai ba, ko wane ne, ya kamata a ce an bi an gyara abin da ake yi. Gaskiya wannan kuskure ne. Amma muna kira ga mai girma gwamna a duba wannan al'amari a gyara. Gaskiya ya kamata a dawo da baiwar Allah nan a zo a ci gaba da shari'a kamar yadda aka sa ranar 20 ga wata za a zo a ci gaba da shari'ar ta. To ya kamata a dawo da ita, a jira har zuwa wannan lokacin a zo a ci gaba da shari'a. Amma in dai aka ce haka za a ci gaba, to gaskiya gyaran da ake tunanin zai zo to ba zai zo ba. Magana ta domin Allah kenan. Muna kira ga al'ummar jihar Kano da kuma Najeriya baki ɗaya, wanda aka ɓata wa rai bisa wani al'amari, da su yi haƙuri. Insha Allahu muna so saƙo je kuma inda muke buƙata. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A dangane da wannan abu da yake faruwa na fitowar Murja Ibrahim Kunya daga kurkuku, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin abin da ake tunani ake zato a maƙera sai kuma a gan shi a masaƙa. Ana zaton wuta a maƙera sai a ganta a masaƙa kenan. Gaskiya ba mu ji daɗin wannan al'amari ba. Gaskiya ba mu ji daɗin wannan al'amari ba ko kaɗan. Sabida abu ne ya faru ana tunanin ana kyautata zato, tunda tun kafin abin da ya faru sai da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya samu mai girma gwamnan jihar Kano ya ce masa da Allah da Annabi su ƙyale su su yi aikin su yadda ya kamata, kuma bisa girmamawa da tsari, ba wai ta wani abu da bai kamata ba. Dangane da wannan al'amari gaskiya ba mu ji daɗi ba. Bai kamata ba a ce an samu ɓaraka daga wajen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wadda muna kyautata masa zato, muna mugun kyautata masa zato bisa abubuwansa da gida muke gani yana gudanar da ayyukansa na alkhairi. To kuma wannan abun ba mu taɓa tunanin zai bullo daga gare shi ba. A ce baiwar Allah nawa take aikata baɗala, tana yaɗa abubuwan fasadi, a ce an samu an killace ta kuma ba a kai ga yin shari'a ba, amma a samu a ce an fitar da ita. Gaskiya wannan kuskure ne ba ƙarami ba, kuskure ne ba ƙaramin kuskure ba. Bai kamata ba sam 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 sam. In ana tunanin gyara zai zo, to ta ana irin wannan gyaran zai zo? Ana tunanin abubuwa za su ci gaba, ta abubuwa za su ci gaba ana irin wannan abun?
Sannan an ce ana zargin wasu hukumomi ne daga cikin hukumomin gwamnatin jihar Kano suka je suka fitar da ita. Wanda har wasu suna zargin cewa ma lauyoyin gwamnan jihar Kano ne suka je suka fitar da baiwar Allah nan. Gaskiya wannan bai kamata ba. In dai har ana so a ci gaba a ƙasar nan, to dole fa duk wanda ya ba daidai ba, ko wane ne, ya kamata a ce an bi an gyara abin da ake yi. Gaskiya wannan kuskure ne. Amma muna kira ga mai girma gwamna a duba wannan al'amari a gyara gaskiya. Ya kamata a dawo da baiwar Allah nan a zo a ci gaba da shari'a kamar yadda aka sa ranar 20 ga wata za a zo a ci gaba da shari'ar ta. To ya kamata a dawo da ita, a jira har zuwa wannan lokacin a zo a ci gaba da shari'a. Amma in dai aka ce haka za a ci gaba, to gaskiya gyaran da ake tunanin zai zo to ba zai zo ba. Magana ta domin Allah kenan. Muna kira ga al'ummar jihar Kano da kuma Najeriya baki ɗaya, wanda aka ɓata wa rai a bisa wannan al'amari, da su yi haƙuri. Insha Allahu muna so saƙo ya je kuma inda muke buƙata. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.